Da damuwa ka tashi da ita. Wanda duk ya kai ga samun matsayin zaƙin imani, lafiya lau zuciyar shi za ta. Shi ne Annabi ya ce waɗannan abubuwa uku ɗin, ɗabi'u uku dole suka zama ɗabi'u, abubuwa uku dole suka zama ɗabi'unsa, da wannan ya samu zaƙin imani. Na farko daga cikinsu, Annabi ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Tun ya zama Allah da manzonsa su suka fi soyuwa gare shi fiye sama da abin da ba su ba. Kaji abin da ɗaya shi ne ɗayan guda uku. Mutum ya zama Allah da manzonsa su suka fi soyuwa ga mutum. Son Allah da manzon kuma a san fifiko na Allah shi a sama ya ke da na manzon Allah, sannan na manzon Allah ya ba. To ka zama haka. Duk musulmin da ya zama son Allah da Annabi sun fi mai son komai da kowa duniya. Bayan ka zama musulmi original, to za ka rinka jin zaki na imani, za ka rinka jin yalwata na ƙirji da daɗi da sakatawa da walawa na zuciya. Na biyun su, duk da ba shi ne nema ba, shi ne wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Mutum ya so wani kuma ba don komai yake son shi ba sai don Allah. Ba don yana da kuɗin da za a yi rance wurin shi ba, ba don yana da mulkin da zai rinka sa ma hannu da baka kwangiloli ba, ba don tana da tsagaron kyawu, tana da fiska da gaba da baya yadda kake so ba. Mai addini ce kawai. Don shi kake son ta. Biyu kenan. Na uku, wa an yakraha an yakuna fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu min. Mutum ya kyamaci koma makafirci bayan Allah ya tsamar da shi daga kafirci din, kama yakrahu an yuqdhafa fin nar, kamar yadda mutum yake ƙin a jefa shi cikin wuta. Wanda dole ba musulmi ba ne sai musulunta, ya ji a rai nai da ya koma makafirci ya yi son a hasa wuta a jefa shi ciki. Wanda dole ba shiryayyen musulmi ba ne, gashi musulmi amma ba shiryayye ba, dan banzan musulmi, sai ya samu shiriya, ya ji da ya koma ma wannan kasara ya yi son a hasa wuta a jefa shi ciki. Ba ka kan sunna, bid'a sama da ƙasa, sai ka gano tafarkin godabin manzon Allah. Kana bisa sunna, ka ji lalle da kamar godabin manzon Allah ka koma ma wata ƙata, ka yi son a hasa wuta a ƙone. Wallahi ma ba haka muke. Magana dangane da abin da ya shafi manzon Allah, wala mu yi sun yi wa sama ta faɗo ta iske mu ƙasa a tabi kowa ya shafe shi. To wannan su ne abubuwa. Abin nema ciki shine an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kaji abu na farko, bayan mun ji kimar Annabi da darajar shi, to ka so manzon Allah fiye da yadda kake son komai da kowa. Haka ma tsira.